Barkanmu da shirin 77% muhawarar kan titi. Lu'u-lu'u, zinare, tama da duk wani abu Saliyo tana da su. Shekaru 20 bayan yaƙin basasa, ƙasar da ke Afirka ta Yamma ta daina mulkin rikici akan lu'u-lu'u. Sai dai, anya al'ummar Saliyo suna amfani da ɓangaren ma'adanai na zamani kuwa? Edith Kimani ta shiga garin Kaido wanda yake yanki mai arzikin lu'u-lu'u don binciko yadda ake ciki.
A wannan makon a cikin shirin 77 muhawarar kan titi.
Muna iya ganin har yanzu ana ci gaba da tauye haƙƙin bil'adama, har yanzu ana tilastawa yara shiga cikin waɗannan gurare.
Shin haƙura za mu yi ne? Shin mun ce kar a ƙara taɓa lu'ulu'un nan ne? Dole sai mun haƙo lu'ulu'un nan.
Jami'an gwamnati
masu ba da kariya ya dace
su kasance suna buƙatar kamfanonin da suke haɗa kai da baƙi wajen aiwatar da wannan zaluncin nasu.
Sannan mu barkamu da saduwa cikin shirin 77% shirin matasan Afirka. A wannan makon muna cikin Koidu. Wannan yankin Saliyo ne mai cike da arzikin ma'adanai, kuma a wannan ƙasar kuna iya samun kusan komai tun daga kwalta da tama da lu'u-lu'u. Amma ana haƙarsa ne kuma a fitar da shi cikin sauri. To yau kuma mun zo ne don mu gano shin wannan fitarwar da ake yi yana nufin arziki ne ga matasan da ke zaune a nan? Wa ya dace ya amsa wannan tambayar fiye da samarin ƙasar Saliyon? Bari na faro da Ibrahim, so nake kawai na samu bayani daga gare ka, domin na sha jin cewa ma'adanan ƙasa da arziki na halitta musamman a Afirka zai iya zama la'ana, amma me kake gani akai, shin la'anar ce? Kuma kake tunani akai, haka ne?
A to ni a ganina gaskiya ina ganin ma'adanai ba zai zama la'ana ba. Ma'anar kyauta don amfani ne da dalili na ci gaba ya dogara ne da irin baiwar da mutane ke da ita da kuma ikon da aka ba su.
Bari na ji daga Eya da ke nan gurin, ɗalibi ne kuma yana haƙar ma'adanai, sannan kuma ya fara ne da ƙuruciyarsa a shekara 14.
Wannan labarin lokacin ina ɗan shekara 14 ina zuwa makaranta. Lokacin da nake makarantar sakandare da ke Saliyo, ina baiwa dangina da nake zaune da su gudunmawa sosai domin mu gudanar da rayuwarmu. Abin akwai matuƙar wahala, akwai babban ƙalubale, saboda a matsayina na ƙaramin yaro dole na yi gudun makaranta. A lokacin da muka je ma'adanai mukan ba da tamu gudunmawar, saboda wannan ne kaɗai irin rayuwar da muke da ita. Kuma duk da haka da ƙyar na tsallake wannan lokacin, saboda abokan karatuna da yawa wanda muke tare da su, wanda na fara karatu da su saboda ayyukan harkar ma'adanai da kuma dalilan ayyukan ma'adanai, ba su iya ƙarasa karatun ba, da yawa waɗansunsu sun bar karatu. Saboda haka idan aka yi la'akari da tasirin lu'u-lu'u wajen matasa cikin al'ummar Saliyo, a gurina abu ne mai tsada sosai, domin kwata-kwata ba ma cin ribar da ta dace.
To, ko da yake ya kamata mu bayyana inda muke a halin yanzu, akwai wani babban gurin haƙar ma'adanai a daidai bayan tsaunin nan. Sannan kuma abin da muke gani sakamakon farfashewar duwatsu ne wanda daga baya matan nan da muke gani suke faffasa a ƙanana, sannan sai su sayar da su ga masu yin gini. Don haka nake son ji ta bakin mai unguwa, saboda mun samu labari cewa wannan yankin duk da irin arzikinsa babu kwatankwacin lu'ulu'un da kuma zinare da ake haƙowa a cikin yankin. Shi yasa nake mamaki, me yasa?
Eh, kina da gaskiya, kwatankwacin albarkatun ƙasar da muke da su ba za ki iya faɗin ainihin lu'ulu'u ne ko kuma zinare da sauran ma'adanan da ake haƙa daga launi ba. Ko a zahirin nan, nan ne gurin da waɗannan ma'adanan suke. Amma akasin haka, a ce ma'adanai ko kuma lu'ulu'u ko kuma duk wani ma'adini da aka ba mu na la'ana ce ko kuma ba la'ana ba ce ba. Wadatar albarkatun ƙasa ba shi ne matsalar ba, yin amfani da albarkatun ƙasar yadda ya dace ita ce take da matsalar. Manufofin da ke tattare da haƙar ma'adanan su ne suke da matsaloli. Idan muna da wasu shugabanni na gari da kuma tsari mai kyau da aka sanya game da yadda za a iya haƙar, ko da kuma akwai wani nufi na siyasa na kawo wadatattun injina da kuma wadataccen fasahohi yadda za a iya juyar da wannan zallar albarkatun a nan, su ma za su zama an kammala su. To a gaskiya dai wannan al'amarin shine.
To bari na shigo da Suleiman ciki tun da ka kawo maganar siyasa, kuma daga hukumar kula da ma'adanai ta ƙasa yake. Hukumar da ya kamata ta aiwatar da manufofi da kuma ƙirƙiro su a cikin masana'antar haƙar ma'adanai. Saboda hakan shine abin da mai unguwa ya faɗa daidai ne, cewa kawai mun yi rashin shugabanci daga matakan ƙasa?
Jagoranci, zan iya nuna muku cewa daga yanzu har shekarar 2018 cewa akwai niyya. Yanzu abin da aka fi mai da hankali a kai shine ganin gwamnatoci na guraren da harkar ma'adanan nan suke suna amfana da su.
Ta hanyar da ya dace. Saboda haka suna tabbatar da cewa al'ummomi suna saka hannu a kan yarjejeniyar memba da unguwanni, ta yadda a ƙarshen kowace shekara za a dinga samun kuɗaɗen shiga mai yawa. Don haka ne wasu ƙananan al'ummomi suna da nasu kwamitocin wanda za su tabbatar da waɗannan kuɗaɗen an gudanar da ayyuka da su yadda ya kamata.
Dakata kaɗan, Aya bai yarda da kai ba.
Eh, haka ne, idan muka yi duba da abubuwan da kamfanonin ma'adanai suke samu daga haƙar da suke yi. Idan muka kwatanta shi da tasirin al'ummomi, bai dace ba kwata-kwata. Ko da da yarjejeniyar ci gaban da suka ce sun saka hannu tare da waɗannan al'ummomin, adadin abin da ke zuwa gurin wannan al'ummomin ba wani abu ne na ku zo mu gani ba. Ku duba al'ummomin nan, misali, muna kusa sosai da ɗaya daga cikin al'ummomin nan, al'umma ce kuma unguwar zama ce. Wannan al'ummar ba su da ruwan sha, hatta wutar lantarki ma ba su da ita, kuma suna kusa sosai. To me muke faɗa ne game da al'ummomin da ke cin gajiyar haƙar ma'adanai?
Me gwamnatin Saliyo ta ce game da waye zai yi haƙar? Ina aka ba su izini su yi haƙar? Nawa ne yake dawowa cikin al'umma?
Ruwan sha. Wannan matsala ce da take a ko'ina yanzu, amma waɗannan unguwannin suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. Akwai guraren da ba su da ruwan sha a kullum, a koyaushe, a kowane lokaci. Muna faɗan wannan matsalan mutane ce, wannan matsala ce ta mutane. Don haka abin yana ci gaba, suna ƙoƙarin shawo kan yawancin matsalolin nan. Mun san akwai matsala.
Mai unguwa yana ta ɗaga hannu daga can ɓarin, amma ina son na ji ta bakin Mary kaɗan, domin a nan kika taso cikin gurin da ake haƙar ma'adanai na lokaci mai tsawon gaske. A zahiri ma wasu daga cikin lu'ulu'un na farko an samo su ne a inda kika girma. Shin kun ga alamun hakan yana nuna a sa'ilin da kike tasowa? Au, ya na ga har kin fara girgiza kai, to yi min bayani.
Kafin wannan lokacin, ina ganin akwai kyawawan tsari a ƙasa. Mutane da yawa sun amfana tun kafin a haife mu. Ina zaton mun samu labarin irin fa'idojin da iyayenmu da kuma kakanninmu suka dinga amfanuwa da su. Sun amfana da su. Don haka ina ganin cewa haƙar ma'adanai ko lu'u-lu'u a matsayin albarkatun da suke la'anannu, ni da kaina ban yarda da wannan ba tun da farkon fari. Saboda Allah ba zai albarkace mu ba sannan kuma ya sake tsine mana ba. Mu ne ɗaiɗaikun mutane, mu ne shugabanni, shugabannin daga cikinmu suke. Shugabanninmu a can me suke yi a zahiri domin su ga 'ya'yansu suna amfana ko kuma za su ci gajiyar waɗannan kamfanonuwan haƙar ma'adanan ko kuma waɗannan albarkatun da ake samu daga inda suke.
Shikenan, zan so na zo gurin Patrick domin a zahiri yana sanye da rigar da aka rubuta Ethical Minerals, kuma batun da Mary ta bijiro da shi yana da matuƙar mahimmanci cewa a dacen baya akwai tsarin da ya amfani kowa da kowa, amma saboda yaƙin da ya biyo baya zancen bakin lu'ulu'u da lu'ulu'un tashin hankali ya taso. Yaya girman yaƙin ya canza da kuma mayar da tunanin mutane game da haƙar?
Kafin zuwan yaƙi, na yi imani babu wayewar kai, amma yanzu muna da wayewa, mu matasa da ke tasowa mun je makaranta, an ƙarfafe mu da yin makaranta. Don haka yanzu tun da mun je makaranta muna son ganin cewa an samu sauye-sauye domin yin abubuwan da suka zama tilas ga al'umma, gare su da kuma mu baki ɗaya.
Shikenan, bari na zo gurin Isa nan kaɗan domin muna ta jin cewa kun ga manufofi suna da kyau, gudanarwa ce kawai take da matsaloli. Kuma na ja ambaci sunayen manya-manyan kamfanoni a nan, amma kai a matsayinka na ƙaramin mai haƙar ma'adanai, kana ɗaya daga cikin mutanen da suke hana afkuwar ci gaba.
Ina da masu haƙa 50, mutane da suke aiki a ƙarƙashina a kullum. Suna da 'ya'ya da ba sa iya ciyarwa, suna da 'ya'yan da ba za su iya kai su asibiti ba. Suna kwana a gidaje a cunkushe da mutane da yawa, babu katifu, sannan kuma idan kin je gidajen zaki ga suna kwana a ƙasa.
Amma Isa, shin kana ganin ba saboda baka biya su kuɗin su ba ne?
A'a, muna biyan su. Misali, a lokacin da na zo gurin nan, ban sani ba ko ya kamata na faɗa, muna biyan su kamar cent 70 a rana. Hakan kuma da bai wadatar ba sai muke biyan su $1 a rana. Lokacin da kuma lu'ulu ya samu nasu ne, sai kuma su faɗa mana sai mu yi ciniki. Don haka a gaskiya muna tallafa musu domin su iya fitowa gurin aikinsu.
Zan so na sake dawo gurin Aya na ɗan lokaci saboda ina son na fahimta, ka gane, ina ganin ga mutanen da ba a gurin haƙar ma'adanai suke da zama ba ko kuma ba daga nan suke ba, tunaninsu shine zaka shigo ne sai kai haƙar ma'adanai na kwana 2 sai ka samu lu'ulu wanda daraja 50, daga nan rayuwarka ta daidaita.
Eto a zahiri abu biyu ne suke afkuwa. A misali, idan kana aikin haƙar ma'adanai a baya, kimanin shekara 2 zuwa 3 da suka gabata, a lokacin ina ƙarami, watakila ma ba a haife ni ba. Shekaru 3 da suka wuce sukan bar matansu da iyayensu su ce bari mu shiga ma'adanai in je in ɗebo lu'u-lu'u na dawo. Amma duba da irin yanayin da ake ciki yanzu, shekaru 10 da suka gabata, daga ƙarshe hakan ya sauya.
A taƙaice, iya yaushe ne mai haƙar ma'adanai zai kai kafin ya iya haƙo wani abu mai ma'ana?
To akwai mutanen da idan ka tambaye su, daga labarinsu za ka gane cewa sun ɗauki tsawon shekara 3 suna haƙa ba su samu ko lu'ulu'u ɗaya ba. Wasu mutanen za su gaya maka cewa sun yi shekaru suna haƙar lu'ulu'u amma ba su samu ko na dala 50 kacal ba.
To, bari na ji ta bakin Benedict da ke nan gurin, domin a gaskiya mutum ne mai aikace-aikace da yawa. Da farko ina yi masa wasa, amma a zahiri yana cikin ƙararraki har takwas. Ana cikin yi ne akan wasu manyan kamfanonin haƙar ma'adanai saboda dalilai daban-daban. To, shin abin da muke ji daga bakin Eya yana nuna abin da kuke gani a sana'ar ku? Wato manya-manyan kamfanonin haƙar ma'adanai ne suke zuzuta abin yake girma?
Ba zan iya magana akan waɗannan lamuran ba domin batu ne da ke gaban shari'a, amma dai kawai zan yi magana akan lamuran da suke tasowa a wannan muhawarar.
Haka ne.
Al'umma suna kira suna ta cewa an zalunce mu, kamfanonin haƙar ma'adanai sun ci zarafinmu, kuma ba sa mutunta dokoki da manufofin shugabanci kamar yadda ƙasar nan ta zayyana. Sai dai inda damuwa ta fi yawa ba halayyar kamfanin ba ne yake a damun al'umma, halin shugabanci ne na zalunci da danniya da cin gajiyarsu ne kawai. Wannan shine yake damun su. Duk lokacin da muka yi magana da su, wannan shine abin da suke tayarwa kowanne hankali. Matsalar kuma da muke da ita ita ce idan har muka ci gaba da kai ƙara kotu, a maimakon shugabanninmu su zage damtse akan abubuwan da al'ummomi suke faɗa akai, sai dai su sake goyon bayan kamfanoni.
Bari na tafi gurin shugaban da muke da shi a nan, mai unguwa. Wato ka san gurin ka zan zo, shi yasa kake dariya. To muna jin cewa idan mutane suka zo gurin ka kuma suka ce ga mutanen nan sun zo suna yin mana wani abu, a gaskiya ba kwa ko damuwa a kai. Kun fi mayar da hankali game da kasuwancinku a maimakon jin daɗi da walwalar jama'ar ku. Gaskiya ne ko ƙarya?
Idan aka dubi manufofin haƙar ma'adinai na ƙasar nan, na ɗaya ba a yi shi ne a matakin ƙananan hukumomi ba. 'Yan majalisunmu na wannan ƙasar su ne suka tsara waɗannan manufofin a matakin majalisa. Shugabancin da nake da shi kamar na jagorancin ƙaramar hukuma ne. Idan aka tambaye ni, ina ganin zai tsaya ne tare da al'umma, domin kin gani ni kaina a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma, idan muka haɗu kamar a wasu wuraren, wasu sukan ce ga mai unguwarsu nan mai arziki mai kuma tarin ma'adinai, yana da kuɗi da yawa, amma za ku yi mamakin sanin cewa tun lokacin da na zama mai unguwa a wannan lokacin ta shekara ta 2018 ba mu sami tsabar kuɗin da ya kai dala 10,000 ba.
To dan ban daƙiƙu kaɗan, bari na zo gurin Suleiman. Ta yaya hakan zai yiwu ganin cewa dokar ta fito fili kaso 1% daga kamfanonin haƙar ma'adanai zai da cikin al'umma?
Adadin ba tsayayye ba ne, ya danganta da kamfanin, kuma muna da kamfanin haƙar ma'adanai guda biyar manya-manya, amma biyu ne kacal suke aiki a halin yanzu. A kowane mataki suna da masu ba su shawara, suna kiransu, suna yin babban bincike domin ganin abin da ya shafi kwamitinsu, suna wakiltar su a kamfanin. Kowace kwata muna da hukumar kula da kafofin yaɗa labarai ta ƙasa, suna zuwa suna bincike-bincike a kan duk wani abu da yake zuwa yana shiga yana fita. Suna ganin komai da komai da kuma abubuwan da baya tafiya daidai, suna bayar da ainihin bayanin inda za su a halin yanzun nan.
To shikenan, bari na ji ta bakin Benedict.
Ina ganin abin da Suleiman yake nuni a kai shine ya bayyana yadda al'ummarmu suke yaƙi a kan zalunci da kuma halayyar gwamnatinsu da kuma shugabanni na siyasa. To ina ganin haka yake magana.
To don haka ya dace su ba da kariya.
Jami'an gwamnati Su ba da kariya. Ana zaton za su kalubalanci kamfanoni domin isar da su ga al'umma. Al'ummarmu suna tuhumar su da cewa suna cin karo da juna da kuma yin ishara da wannan aikin. Lamari ne mai girma, lamarin tsaro, kuma ki duba ga irin wannan. Waɗannan su ne mutanen da suka mallaki filayen da ake haƙar lu'u-lu'u. Ana jefa su cikin matsanancin talauci, akan matakin talauci mafi muni. Maimakon 'ya'yansu su je makaranta, su je jami'o'i, su je asibitoci, su kasance masu ingantattun ababen more rayuwa. Kalle su, yaran da ke ƙasa da shekaru 10 suna ta farfasa duwatsun da aka haƙo daga tarkacen ma'adanan lu'u-lu'u na nau'in haƙar octogenarian, ɗaya daga cikin mafiya kyawun lu'u-lu'u na duniya, kuma ba za su iya gani ba, ba a lissafa, babu wanda ya san abin da yake faruwa a kowace rana. Wannan shine yake faruwa.
Bari na tambaye shi.
Tambaye shi.
Bari na tambaye shi. Wato a can baya kana cewa a bisa adalci wannan kasan ba tsayayye ba ne ba, amma shin kana iya bibiya da kuma sanin yawan adadin haka?
To yanzu dai muna ganin MNA tana da jami'an kula da ma'adanai a cikin gurin.
Suna aiki cikin tsari sau biyu. Abin da kamfanin ya samu sai su sanya hannu su tattara shi su rufe shi, sai sun tabbatar an rufe shi an kuma adana shi inda ya dace, sannan suke barin komai da komai. Wannan aikin haka suke yin shi.
Wato daga bara ko fiye, dangane da abin da mai unguwa yake faɗa, kana son ka gaya min cewa abin da aka fitar ƙasar waje adadinsa kaso 1% bai kai dala 10,000 ba?
Eh, MNA tana lissafa abubuwan da aka fitar ƙasar waje, sannan suna da kaso 0.25 cikin ɗarin da yake dawowa gurin al'umma. Wanda CDC suke da lissafinsa, ba a tura wannan kuɗaɗen cikin asusun gwamnati. Gwamnatin CDC suna da nasa asusun. Muna tabbatar da cewa kafin a fara amfani da kuɗaɗen sai sun zayyana ayyukan da suke son su gudanar da waɗannan kuɗaɗen da aka tara. Abubuwa suke tafiya yadda ya kamata.
To, waɗanne ayyuka aka aiwatar? Ma'ana, na tabbata ya wuce ikonku, amma ina ƙoƙarin na ga idan kun zuba kuɗi cikin asusu kuma ba ku taɓa ganin sakamako ba, me yasa kuka ci gaba da zuba kuɗi a cikin asusun?
Ai abin da nake faɗa miki kenan yanzu, akwai makarantun sakandare biyu da kuma firamare, sannan akwai ayyuka guda biyu da ake gudanarwa. Na ɗaya cibiyoyin kiwon lafiya.
Ina son na zo gurin Isa na ɗan lokaci domin a baya-bayan nan ka dawo daga zaman ƙasar waje. Shin kana ganin wani sauyi na ban mamaki tun da baka nan?
Ina tsammani a gaskiya Saliyo ita kaɗai ce gurin da za ka dawo ba za ka taɓa ɓata ba, domin komai da komai yana nan inda yake. Ko da a Freetown ne ko Abo, babu wani sauyi kowane iri. Kin san tambayar za ta zama, shin lu'u-lu'u yana daga abin da zai kawo sauyi? A gurina zan iya cewa a'a, saboda watakil mun gani kusan sama da ƙarni guda, don tsarin da lu'u-lu'u ya kawo kaɗan ne sosai. Mun ga ƙasashe da dama kamar irin su Gambia, Senegal ba su da lu'u-lu'u kowane iri. A zancen gaskiya suna da gyaɗa, amma a gurina matsalar Saliyo ita ce wai ma'adani.
Amma kuma shine kasuwancinka.
Ina cikin harkar saboda na ga babbar dama, zan iya kawo sauyi ga rayuwar mutane, ina tallafawa al'umma, ina taimakon mutane. Ina kashe kuɗi a kowace rana, ina ɗaukan aiki kai tsaye. A zancen gaskiya ina da alaƙa ta kusa da mutanen da ke da shugabanci. Abin da suke cewa kuma shine muna buƙatar mutane irin ku wanda yake zuba jari kai tsaye da ɗaukar aiki kai tsaye. Don haka ina farin cikin dawowa.
Haɓakawa da kuma sauya rayuwa a Botswana. Na ga manufofi a Botswana da dama. A maimakon kamfanin haƙar ma'adanai na Octave, kamfani mai rijista a Virgin Island, yana da kaso 100 cikin 100 na haƙar ma'adanai a Saliyo, kuma masu kula da haƙar ma'adanai su ne lu'ulu'un Octave na Saliyo, wanda yake yanke hukunci a zahiri game da arzikin lu'ulu'u na Saliyo. Botswana ta ce a'a, muna da abin da ake kira da Be Swana, wanda shine Be da kuma Botswana, kamfanin ƙasar wanda yake haƙar lu'ulu'un Botswana. Kuma kin san me? A bayani, kaso 80 cikin 100 na kuɗaɗen lu'ulu'un ƙasar yana shiga asusun Coppers ne. Kun san me? Duk wannan yana tafiya makarantu, asibitoci da hanyoyi da kuma ababen more rayuwa.
To zan so na ji ta bakin Ibrahim da Aya kaɗan domin kun san kamar yadda kowa yake ta maganganu, ina mamaki ku ne mutanen da ke zaune cikin waɗannan al'umma, mai zai hana ba za ku ɗauki waɗannan kamfanoni ku kai su ƙara kotu ba? Me yasa ba za ku yi zanga-zanga ku nemi ƙari ba?
A gaskiya Kono ta lalace 100% a lokacin yaƙin basasa.
Nan ne cibiyar yaƙin kenan.
Eh, haka ne na yaƙin ba, watakila saboda lu'ulu'un. Amma kuma mun farfado da kaso 80 cikin 100 saboda lu'ulu'un ƙananan guraren haƙar ma'adanai da sauran gurare. Kuma muna ci gaba, muna kuma haɗa kafaɗa da sauran gurare kamar Makeni.
Ba zan iya bari ka ci gaba da tunanin nan naka ba, alhalin ina sane sarai da cewa wannan mutumin da ke tsaye kusa da kai an hana shi zuwa makaranta ne lokacin yana ɗan ƙaramin yaron shi, an mai da shi gun haƙar ma'adanai.
Ya shafe ni.
To ta yaya za a yi mu ce lu'ulu'u haka kawai ya zama alheri yanzu, alhalin muna iya ganin yadda ake take haƙƙin bil'adama yanzu, har yanzu ana tilasta yara yin aikin wannan guraren?
Eh, ni ma abin da ya sa yake da alaƙa da aikina kenan, tunda har sai da aka kusa kashe ni lokacin da ake waccan zanga-zangar. Na ba da tawa shaidar da ta mamaye ko'ina a duniya, Al Jazeera da dukkan waɗannan
Haka ne, an harbe ka lokacin zanga-zanga.
Irin yanayin da muke ciki kenan, shin mun karaya? Shin mun ce a bar lu'ulu'un kar a taɓa? Dole sai mun haƙi lu'ulu'un.
Bari mu matsa zuwa wani batun domin akwai tasiri kai tsaye, akwai wanda ba kai tsaye ba. Mary, zan so na ji daga gare ki, matan da ke cikin wannan al'ummar yawancinsu sun yi hijira saboda ana amfani da filayensu ana haƙar ma'adanai, sannan sai su samu kansu an raba su da gidajensu saboda ba za su iya mallakar fili ba. A wasu lokutan kuma ba a ba su dama. Ki yi min bayani.
Kafin wannan lokacin, an hana mata mallakar filaye.
Kuma hukumomi da sarakuna da sauransu su ne suka kawo waɗannan ƙa'idojin. Don haka su mata, kamar yadda kike gani, suna shan wahala saboda ba su da ikon samun fili. Kuma tabbas waɗanda aka sake wa matsugunin nasu sun kasance suna yin lambuna a bayan gidajen nasu. Amma yanzu tunda an samar da matsuguni, tsofaffin guraren da suka saba yin lambunan nasu domin gudanar da rayuwansu da ta yaransu yanzu kuma haka, kamfani ba zai taɓa ba su shi ba. Babu abin da kamfanin zai ba su.
Zan so na ji daga bakinka Benedict, wani irin sauƙi ko wahala ce wajen shigar da kamfanonin nan ƙara kotu? Domin ka san me, yanzu idan na ce ina da filoti guda biyu amma yanzu rabin abin da na mallaka na samu, wani tsari ake bi?
Dalilin da yasa muke kai ƙara kotu kenan don mu yi shari'a game da waɗannan matsalolin namu, babu nasara kuma babu kuɗi. Ina nufin ba mu da kuɗin yin shari'un nan da za mu biya. Kin ga ba za mu iya biyan kuɗin lauyoyin da za su yi mana shari'a akan waɗannan matsalolin ba. Sannan kuma akasin haka, a ɓangaren masu adawa na kamfanonin suna da tarin lu'u-lu'u mai yawa, suna da tilin kuɗaɗe waɗanda babu iyaka, mu kuma ba za mu iya ba. Don haka za su iya ɗaukar tarin lauyoyin da za su tsaya musu kan waɗannan matsalolin, kuma abu ne ba ɓoyayye ba. Kuma ba a roƙar kimiyya da za a kalli mutanen Kono kuma a ce kamfanonin haƙar ma'adanai kun gaza yin abin da ake tsammani daga gare ku. Saboda haka ni zan ƙalubalanci magajin gari da shugabanni su fito su ƙalubalanci haƙƙinsu akan masu ruwa da tsaki.
Wani kuma ƙalubale da yake tattare da haƙar ma'adanai shine fama da ma'adanai masu inganci kamar yadda na faɗa a baya. Ka dai gane me nake nufi ai.
To za mu iya cewa illolin sun haɗa da kamar yadda manyan kamfanonin suke shigowa cikin unguwanni, kamar yanzu da suke amfani da injina da suke kira da excavator, su kawai suna haƙan ne su bar ramukan haka kawai. To na imani idan suka bar ramukan hakan ga masu tasowa nan gaba ba za su samu dama ba. Yanzu muke magana akan noma, ba za su samu gurin da za su yi noma ba saboda an bar ramukan a buɗe haka kawai.
Shikenan Suleiman, na ji daɗin yadda kake ta ɗaga hannu saboda ina son na tambaye ka me MNA suka ce game da wannan.
To muna gaya musu bayan sun gama haƙar ma'adanan za ku baje filin, saboda bayan gama haƙar filin yana da sauran amfani.
To abin da kake faɗa shine ana tilasta kamfanoni ne ko kuwa ya dace su yi?
Shikenan, a iya sani na dai MNA da EPA a zahiri babu abin da suke yi game da kiyayewa da kuma kare muhalli. Idan kika kalli ramukan da ke kewaye.
Hukumar ba da kariya, mu yi mata adalci, tana ƙoƙarin dasa bishiyoyi, suna iya bakin ƙoƙarin su wajen dawowa da kuma gyara filayen.
Ina bishiyoyin da suke dasawa? Abubuwan da ko girma ba sa yi, waɗanda ko kula da bishiyoyin ma ba sa yi. A gani na yawancin hukumomin da suke kulawa da abubuwan da suka shafi muhalli suna yi wa mutane daɗin baki ne kawai.
Da kyau, to mun ji ɗimbin ƙalubale da suka shafi manya da ƙanana masu sana'ar haƙar ma'adanai musamman na wannan yankin. Yanzu kuma ina son na gano daga gurin masu tattaunawa ta ya za mu ci gaba tunda rana tana faɗuwa. Ina son na ji me za mu iya yi domin canza yanayin saboda an ɗauki shekaru masu yawa. Mary, kina da abin da zaki gaya min?
Duk waɗannan matsalolin da aka zayyana su muna da hanyar ci gaba. Ta yaya za mu iya? Dole ne manyan jami'ai su canza ɗabi'unsu, musamman na ɓangaren waɗannan kamfanonin ma'adanan. Muna cewa ya kamata a aiwatar da tsari da manufofi da aka riga aka tsara. Ya kamata mu daina faɗa, mu aiwatar da shi kawai. Mu daina wani cece-kuce a kai, mu kawai aiwatar da shi. Kuma ba shakka game da mata. Muna da tsare-tsare da yawa a ƙasa, hatta waɗannan matan masu sana'ar duwatsun nan, muna da su a ƙungiyance. Don haka waɗannan tsare-tsare idan muna son mu ƙarfafa su, akwai hanyoyi da yawa watakila a ɓangaren noma. Za mu iya kawo shiri na noma, sannan kuma mu shigar da su a cikin harkar shirye-shiryen noman.
To, ƙarfafawa mata gwiwa, ƙirƙiro musu sana'o'i masu kyau?
Haka ne tabbas.
To, Ibrahim, akwai wata mafitan ne?
Eh, wannan kaso 10 zuwa 20 cikin 100 na duk riba da ta fito daga haƙar ma'adanai kamata ya ji ga maza da yara don ilimi da ɗalibai masu basira da kuma tallafawa al'umma.
To, shin akwai wanda yake da wata mafita da ba mu ji ba?
Ina ganin gwamnatin tarayya dole ne ta yi la'akari kuma ta fahimci cewa makomar waɗannan yaran da aka jefa cikin masifar haƙar ma'adanai. Ita kuma gwamnati tana da wani nauyi da ya rataya a wuyanta. Idan suna so su yi, goben nan ma za su iya yi. In dai za su yi, za su iya yin sa yau ɗin nan. Uzurori da gyaran tsare-tsare, dogaro da bayar da daloli har na IMF ba dole ba ne. Idan za su yi amfani da albarkatun da suke fitowa daga nan da gaske, kuma kamar yadda na faɗa abokin fafatawa mutumin nan, ba mu san menene yake fitowa daga can ba a kullum. Ko da za su ce sun sani, in ma suna su wallafa shi ba kowa yake sani ba. Don haka Ta yaya za mu iya da'awar kaso 1 ko kaso 3% da aka yarda da su tun farko? Ta yaya za mu iya lissafa dukkanin kaso a kan menene? Babu komai. Saboda haka dole ne gwamnati ta kasance mai gaskiya da riƙon amana, kar ya kasance ci gaba kar ya zama batun jam'iyya ko siyasa.
Shikenan, to a farkon wannan muhawarar na yi tambaya idan arziki da ake samuwa mai tarin yawa a ƙarƙashin wannan ƙasar a halin yanzu ta kasance tsinuwa ce kuma ba a tattalin arziki da kuma mutunta mutanen wannan yanki. Abin da na ji ta hanya mai kyau shine a'a, ba haka ba ne, yadda ake mu'amala da su ne ko sakaci ne, amma dai ban san ra'ayinku ba. Na gode.
Mun gode Edith da wannan tattaunawa mai mahimmanci da kuma godiya ga jimurin kallo. A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau, amma bari mu baku da mabuɗin kunne. Mu sha daɗi lafiya.